Wata ziyara ta girmamawa da kuma nuna goyon baya, zuriyar Galadima Buhari Madugu da ke zaune a jihar Kebbi tare da jagorancin 'yar gatan Sarkin Katsinan Gusau, Hajiya Aishatu Dammu Sahabi Alanga, sun kai ziyara ga Mai Martaba Sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Abdulkadir Ibrahim Bello. Wannan ziyara ta zo ne domin taya sabon sarki murna da naɗinsa tare da nuna goyon bayansu ga shugabancinsa bayan rasuwar tsohon sarki, wanda ya bar babban gibi a masarautar Gusau da ma jihar Zamfara baki ɗaya. A yayin taron, Alhaji Abubakar Kane Zaruman Jan Dutse, wanda ya gabatar da jawabi a madadin 'yan tawagar, ya yi jawabi inda ya bayyana cewa rasuwar tsohon Sarkin Katsinan Gusau babban rashi ne, ba wai ga masarautar Gusau har ma da al'umma baki ɗaya. Ya ce 'yar gatan Sarkin Katsinan Gusau, Hajiya Aishatu Dammu Sahabi, ta daɗe tana cikin jimami da rashin bacci saboda rasuwar tsohon sarkin, amma da Allah ya nufa aka naɗa magajinsa, sabon sarki Alhaji Abdulkadir Ibrahim Bello, ta samu natsuwa tare da farin ciki da kuma godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki. Haka kuma Alhaji Abubakar ya miƙa saƙon ta'aziyyar 'yar gata bisa rasuwar Hajiya Sa'ade, wacce Allah ya yi wa rasuwa a satin da ya gabata, yana mai roƙon Allah ya jiƙanta da rahama.
A gurguje, wannan tawaga ta gidan Galadima Buhari Madugu, muna tare da Alhaji Abubakar Kane Zarun Manzan Dutse. Kuma cikin tawagar akwai Alhaji Abdulrashid Kane, wanda yake zaruman birnin Kebbi ne. Haka zalika, daga cikin 'yan tawagar akwai Hajiya Jamila Muhammad Zayyanu, muna tare da ita. Akwai uwa kuma gwaggon mai martaba, wato Hajiya Rakiya Garba, muna tare da ita a wannan wuri. Akwai babanmu Isa, shi ma yana tare da mu a wannan wuri. Akwai Alhaji Mahmud Kane, shi ma muna tare da shi. Akwai Alhaji Aslam Sardauna, shi ma muna tare da shi. Sai kuma ɗungurungun maɗungum, wato 'yar gatan Katsinan Gusau, Hajiya Aisha.
Sarki ya amsa ya gata, gaishe ki ya gatan Gusau, sarki ya amsa.
Mai martaba, saura ɗaya ne da jikoki waɗanda ke zaune a nan cikin garin birnin Kebbi a masarautar Gwandu, wanda sun hito daga zuri'ar Galadima Buhari Madugu, wanda a halin yanzu suka ga ya dace su to su kawo wannan gaisuwa ta ban girma da kuma ban gajiya. Kuma akwai sako mai muhimmanci da ya kamata mu isar, wanda akwai ɗaya daga cikin wannan zuri'a bai samu dama halarta ba, Alhaji Aliyu Buhari Madugu, wanda yana daga cikin wannan zuri'a mai albarka. Allah ya kaddari ko da aka shirya wannan zama baya gari ya yi tafiya, da za a zo da shi na wanda shi ne wamban Maurida mai ci a yanzu. Muna miƙa godiya zuwa gare ka, mai martaba, da wannan dama da aka bamu a gurguje yanayin lokaci da amincewarka da yardarka, za mu ba da abin magana ga babanmu Alhaji Abubakar Kane domin ya yi tsokaci.
Girma Sarkin Katsinan Gusau Abdulkadir Ibrahim Bello. Martaba, mun zo ne sada zumunci, amma kuma wani abu ya auku na rasuwa wadda ta gwaggonka, wadda yake a yau baka da gwaggo, kai ne mai komi mai kowa a cikin ƙasar Zamfara.
Ka faɗi gaskiya. Ka faɗi gaskiya. Ka faɗi gaskiya.
Tabaraka wa ta'ala shi mata gafara.
Amin.
Allah shi ba ku hankuri.
Amin.
Hankuri.
Amin.
Gaba ɗayan mu. Mai martaba, a ni uban gidan basaraka kace gwaggonka, amma yau baka da gwaggo, kai ne komi, kai ne abu. Martaba, lokacin da tsohonka ya rasu, a ‘yar gata ba ta yi kwana. Na ta wata hankuri ta kira abu ga Allah. Lokacin da aka tafi tuka sai da daddare ko gani ta ce alhamdulillah, sai na farka ce lafiya ya gata, ta ce alhamdulillah, an ba wanda muka so ɗanmu gidan uban shi.
Ubangiji Allah ya taya ka riƙo.
Amin.
Allah shi kama maka.
Amin.
Allah shi taimake ka.
Amin.
Da wannan ɗan gajeren jawabi a cikin wannan tawaga tamu, na dubi mai girma kila a cikin gidan Galadima Buhari ya ɗan san wasu fuskoki na cikin gidan. To shi ne nika so in ɗan nuna mai wannan tsoho ya kamata ya ɗan cikin gidan Buhari shi. Allah shi taya ka riƙo.
Amin.
Allah shi kama maka.
Amin.
Allah shi taimake ka.
Amin.
Allah shi maishe ka gida lafiya.
Amin.
Kuma irin abubuwan da ka auku a cikin Zamfara, Allah shi kore su.
Amin.
Allah shi ba ku zaman lafiya baki ɗaya da mu.
Amin.
Da yake mayar da jawabi, Mai Martaba Sarkin Katsinan Gusau ya bayyana godiyarsa ga wannan ziyara ta girmamawa, yana mai cewa wannan al'amari ne da ke ƙara haɗin kai da zumunci tsakanin masarautar Gusau da kuma zuriyar Galadima Buhari Madugu. Ya kuma yi addu'a Allah ya saka da alheri ga dukkan waɗanda suka halarci wannan ziyara, tare da roƙon Allah ya ci gaba da ba su lafiya da kuma zaman lafiya.
Hakika an samu ziyara babba, domin kullum Allah ya ce yana son zumunci, yana fushi da waɗanda ba su son zumunci. Wannan zumunci da an ka sadar, Allah ya sa ya zama sanadin tsira.
Amin sallama.
Kuma marigayi ma'aji Jafaru Dango, mun sha zuwa gidan tare da shi. Mun sha zuwa gidan tare da shi. Allah shi ji kansu baki.
Amin sallama.
Allah taimake ka, muna roƙon ka ƙara sa ma 'yan uwa albarka, kuma ƙara aza su ga hanya a riƙe wannan ɗabi'a ta son zumunci, wadda ita ce babbar hanya ta shiga aljanna. Allah taimake ka.
Yau ni ko wannan taron da na je bai ji daɗin shi kamar wannan ziyara ta.
Gaskiya malam
Saboda ko da yaushe ina son in ga 'yan uwana, dangina, duk inda na je in gan su tare da su. So, ina jin alfahari cewa lallai ba ni kaɗai nake ba. Akwai na, akwai dangi, 'yan uwa, alhamdulillah. Wasu sai dai kawai a ta magana ta WhatsApp, ka gani a group, amma ba za ka iya cewa wane ne wane ba. Amma yau alhamdulillah ga su nan na gan su gwargwado. Allah ya saka muku da alheri.
Amin malam Sambo ɗan malam Ashafa.
Amin.
'Yan gatan Gusau, Allah ya biya ki.
Gaishe ki 'yan gatan Gusau. Gaishe ki 'yan gata.
Amin.
An ce sarki bai da gobe. Amma yanzu zan kori kowa.
Numfasawa sannu a lafiya mai aikin musulunci. Numfasawa sannu a lafiya sa kai karamatu.
In ba su nan ina da gobe. Allah ya saka da alheri.
Amin mataimakin addini. Amin mai aikin musulunci.
Ga wata can da na daɗe ban gani ba. Shekara da shekaru. Ban san ma tana nan ba. Sai yanzu da na ganta. Ban san ta dawo nan ba.
Amin.
So Allah ya biya ku.
Amin malam Sambo ɗan malam Ashafa.
Allah ya bar zumunci.
Amin mai aikin
musulunci. Allah ya biya.
Numfasawa sannu a lafiya jikan ɗan aljanna.
A cikin tawagar da ta raka 'yar gatan Sarkin Katsinan Gusau akwai Alhaji Isa Usman, Alhaji Abdulrashid Ƙane Zaruman Birnin Kebbi, Alhaji Mahmud Ƙane, Alhaji Asalam Sardauna, Hajiya Rakiya Garba da kuma Hajiya Jamila Muhammad Zayyanu da dai sauran iyalan Galadima Buhari Madugu. Ziyarar ta gudana cikin natsuwa, girmamawa da kuma zumunci, inda aka bayyana fatan alheri ga sabon sarki ga masarautar Sarkin Katsinan Gusau baki ɗaya. Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.
Kikaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zaƙaƙalar zazzakar tashar da aka zaƙulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.